أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan majalisi namu mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna 7 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake ba mu dama da lokaci domin ɗora wannan karatu mai albarka na tafsiri kamar yadda muka saba a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ɗora harshen mu akan daidai wajen karanta daidai da fassara daidai. Abin da yake na gyara, Allah ka yafe mana. Abin da yake na kuskuren mu da ba za mu ji wajen karatun, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Abin da yake na aiki, Allah ka ba mu ikon aikatawa da ɗabbaka shi a rayuwarmu. Idan ba manta ba, a jiya mun fara tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Insan, wanda sura ce mai ayoyi kusan 30. Ita wannan sura kenan makiya ce. Jiya mun karanta ayoyi guda 1 zuwa 3, wanda lokaci ya cin mana ba mu karasa ba. A to yau za mu ɗan koma daga farkon surar insha Allah zuwa abin da ya sauwaka. Duk da jiya cewa shi mai jan karatun yana cikin yanayi, yana jin yunwa ta azumi kamar yadda ke samun labari, bai yi sahur ba ne, da haka harafan su suke hahaɗe masa, ba iya tantance su a lokacin su. Shi yasa ina tunanin ko ina fata yau ya yi sahur, yana ganin Qur'ani yadda ya kamata insha Allah. Ka san yunwa ita dama haka take, in kana jin yunwa an samu akasi bai yi sahur ba, sannan kuma da daddare bai ci abinci ba, an yi buɗe baki bacci ya ɗauke shi, bai yi buɗe baki yadda ya kamata ba, ya ɗan sha ruwa ne da ɗan wani abu kaɗan. To so aka zo sahur nan ma bacci ya sake ɗauke shi, sai jiya ana ya kama kawai. Kaga dole akwai yanayi na yunwa. To muna fata Allah ka dace da mu. Za mu shiga, za mu fara daga farkon sura insha Allah, daga nan sai mu dora kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, a jiya mun fara tafsirin wannan sura mai albarka, sura ayoyi guda uku. Hal ata alal insani, haƙiƙa ya zo wa ɗan adam, hinun, wani lokaci, minar dahari, daga cikin zamani, lam yakun shay'an, bai kasance abu ba wanda yake mazkura, abun ambato. Mun ji wannan bayanin abin da ake nufi a jiya. Inna khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, min nutfatin, daga mani, amshajin, wanda yake cakudadde, nabtalihi, za mu jarabce shi bayan halittarsa, faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya shi ya zamto mai ji mai gani. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce hakika mun shiryar da shi zuwa ga hanya, ma'ana mun bayyana masa, mun nuna masa hanya, in ma shakiran, ko dai ya zamto mai godiya, wa in ma kafura, ko ya zamto mai kafircewa. Wannan shine daidai inda muka tsaya a yau. Sai Allah yake cewa inna a'tadna lil kafirina, hakika mun tanadawa waɗanda suke kafurai, salasila, sarƙoƙi, wa aglala, da hukumai, wa sa'ira, da kuma wutar sa'ira. Abinda aka tanada musu kenan a kiyama su kafirai. Bayan an tuna wa ɗan adam halittarsa, yadda Allah ya halicce shi har zuwa lokacin da ya yi rayuwa, ya zaɓi rayuwar godewa Allah da biyayya Allah ko kuma kafircewa Allah. To sai aka ce idan ya ɗauki wannan hanya ta kafirai, inna a'tadna lil kafirina, hakika mun tanada ga kafirai salasila, sarƙoƙi na wuta, wa aglala, wa aglalan shine da hukumai da za a sa musu hukumi a wuyarsu ya shashshake su, sannan wa sa'ira, da kuma wutar sa'ira, kunnan wuta. Sai aka juya ɓangaren abrar. Innal abrara, haƙiƙa waɗanda suke masu biyayya, mutane na ƙwarai, yashrabuna, za su sha, min ka'asin, daga giya, kana mizajuha, wanda abin da aka cakuɗa ta ya kasance kafura, daga kafur ne. Abinda ake nufi da kafur shine abu mai sanyi, shine kafur, barid, abin da yake mai sanyi. Asali kafur shi ma za ga abu ne mai kanshi da sauransu kamar yadda aka san shi. To a nan ya zamto abin da aka cakuɗa wannan giyar tasu da za su sha 'yan aljanna shine kafur, shine abu mai sanyi. Can kuma za mu zo zanjabila, shine irin citta ɗin na mai yaji, da kuma abin da yake zanjabil aka ce abin da yake mai zafi. Ga sanyi ga zafi, sai a cakuɗa sai ya daidaito, sai abin ya zamto ya ba da daidai, bai yi sanyi da yawa ba, bai yi zafi da yawa. Zanjabil, kafura, sai a haɗa. To shi sa nan aka ce innal abrara yashrabuna min kasi, hakika su masu biyayya za su sha daga abin da yake mazuban giya, kana mizajuha, ya kasance abin da aka cakuɗa ta da shi kafura, kafur ne.
A cikin wata aya Allah yake cewa kalla inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun inna abrara lafi na'im ala al-ara'iki yanzurun ta'rif fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin maktum. Sai aka ce khitamuhu misk wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Kaga nan ana magana akan al-abrar, can kuma aka ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin. Kaga ana magana akan al-abrar kenan. Aka ce ainan wani marmaro ne, ma'ana idan ruwa ne, yashrabu biha, da za su sha daga gare shi, ibadullah, bayan Allah, yufajjirunaha, da za su bubbugar da shi tafjiran bubbugarwa. Shine wannan idan marmarin ruwan, ma'ana idan ruwan da za su dinga sha, duk inda za su je za su sha shi, daga gidajensu da masaukansu da sauransu, duk za su zamto suna sha. To shine ainan wani idan ruwa ne ya shirabu da za su sha biha daga gare ta, ita wannan aljanna din, ibadullah, bayan Allah, yufajjiruna ha, za su ringa bubbugar da ita tafjiran bubbugarwa. Yufuna bin naziri yana daga cikin sifofinsu a duniya wanda za su shiga wannan aljanna, Allah ya sifanta mana su. Yufuna bin naziri, suna cika abin da yake alwashi, bakance kenan. Wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wata rana, wani yini kenan, kana sharruhu mustadira, wanda sharrinta ya kasance mai watsuwa, ita wannan rana alkiyama ne. Wa yud'imuna ta'ama, sannan kuma suna ciyar da abinci a duniya, ala hubbihi, akan sansa, wannan abincin suna son shi. Duk da malamai suna da ba da fassara biyu, wasu ka ce ala hubbihi, akan san Allah, abinda Allah yake so. Wasu kuma ce ala hubbihi, akan san wannan abincin, suna son shi suke bayarwa, shine mafi ingancin fassara. Wa yud'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, akan san da suke masa, amma za su ɗauka su bayar. Miskinan, suna ba wa talaka, wa yatiman, da maraya, wa asiran, da kamamme, duk za su bashi wannan abincin. Suna cewa inna ma nuɗimukum liwajhillahi, kadai fa muna ciyar da ku ne saboda neman yarda Allah. Shi ma wannan fassara biyu ce. Inna ma nuɗimukum, za su ce muna ciyar da ku ne saboda neman yarda Allah, sun faɗa da harshen su. Wasu malamai suka ce ba su faɗa da harshen su ba, Allah ya ga zukatansu ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Allah ya leƙa ya kalli abin da yake zukatansu, dan Allah suke cewa, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, Allah ya sani. Inna Allah alimu bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da yake zatin kiraza. To saboda haka ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, suna cewa inna ma nud'imukum bi wajhillahi, kadai fa muna ciyar da ku ne wannan abincin, ko dai miskinan ko yatiman ko asira din, liwajhillahi, dan neman yarda Allah kawai muke ci da ku. La nuridu minkum, ba ma nufi daga gare ku jaza'an, samun wani sakamako, wala shukura, ko godiya, ba ma buƙata. Inna nakhafu min rabbina, muna jin tsoro daga wajen Ubangijinmu, yawman, wani ne, wata rana kenan, alkiyama, abusan, wacce ta zamto dayyik, rana ce mai kunci, ko kuma abusan, ranar da ta zamto za ta sa zukata su murtike. Ranar murtikewa shine abusan, ranar da za ta sa zukata su yi baki, su murtike, su yi bakin ciki.
A wannan rana. To shine inna nakhafu min rabbina, muna jin tsoro daga wajen Ubangijinmu, yawman, wani yini, abusan kam, wanda ya zamto mai murtukewa ko kuma wacce ta zamto mai kunci, kam ɗarira, wacce ta zamto mai tsanani. Shi ma fassara biyu: ko kam ɗarira ya zamto shadid, mai tsanani, ko kuma mai tsawo, mai tsawon azaba ga ma'abotan wannan wanda za a yi wa azaba. To shine za ka ce inna na khafu min rabbina yawman abusan, muna jin tsoron wata rana wacce take abusan, sai zamto ka fassara da mai kunci, rana mai kunci, fassara ta farko kenan, ko kuma ka fassara da mai murtukewa, mai sanya fuskokin kafirai su murtuke saboda ɓacin rai da bakin ciki. Kam darira, rana ce wacce take mai tsanani, ko kuma rana ce wacce take mai tsawo, da za ka iya fassara da wannan. To shine inna nakhafu min rabbina yawman abusan kam dalila. To sai aka ce fa waqahumullahu, ko fa waqahumullahu sharra zalika al-yawm, sai Allah ya kare su, ya kare su, ma'ana ya tsare su daga sharrin wannan rana, su muminai din. Walaqahum nadaratan, ya haɗar da su, ma'ana ya haɗa su da abin da yake nadara, haske, annurin fuska, nadaratan wasu rura da kuma farin ciki, abin da suka haɗu da shi kenan su muminai. Wajazahum bima sabaru, sannan kuma ya sakanka musu da abin da suka yi haƙuri da me? Jannatan, da aljanna, wa harira, da tufafin alhariri, saboda dalilin haƙurin da suka yi a duniya wajen biyayya Allah da kuma ƙoƙarin kiyaye saɓawa Allah. To shine wajazahum bima sabaru, sai sakanka musu saboda haƙurin da suka yi da abin da suka yi na haƙuri, jannatan, da aljanna, wa harira, mana bima sabaru jannatan wa harira, saboda abin da suka yi na haƙuri aka sakanka musu da aljanna da kuma tufafin alhariri. Waɗannan ayoyi, a farko Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari akan abin da aka tanada ga kafirai na daga abin da aka tanadar musu na salasila, wannan sarƙoƙi, wa aglala, da hukumai, wa sa'ira, da kuma sa'ira, wutar sa'ira, shine wannan harshen wutar da wutar da take mai ƙuna, wutar jahannama kenan. Wata aya Allah yake cewa izil aghlalu fi a'naqihim was salasil yushabuna fin nari summa fin nari yusjarun. Aka ce a cikin aglal din, wannan hukumai din, a cikin wuyansu za a sa a daddaure su da shi daurin goro, wasalasil, da wannan abin da yake sarƙoƙi, fil hamimi fin summa fin nari yusjaruna. To wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya tanadarwa waɗanda suke ashiqiya, 'yan wuta masu saban Allah. To sai aka juya innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Haƙiƙa waɗanda suke abrar, masu biyayya, za su sha daga abin da yake mazuban giya, kana mizajuha, wanda abin da aka cakuɗa ta da shi shine kafura. Kafin kai ma ana yin kuma eh awa baya kai. Innal abrara yashrabuna min ka'sin, haƙiƙa masu biyayya sun kasance za su sha daga abin da yake ka'asin, mazuban giya. Shine aka ce wasu mazubai ne cikakku da aka tanada a wannan aljanna ga 'yan aljanna. Fiha anharun min ma'in ghayri asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Kaga wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da ƙoramu da aka tanada na giya don jin daɗin masu shanta, ba wai giya da za ta zamto tana sanya maye ko rashin lafiya ko ta sanya mutum ya fita daga hayyacinsa ba, giya ce mai daɗi. To shine innal abrara yashrabuna min ka'sin, haƙiƙa masu nagarta za su sha daga wannan mazuban giya ɗin, Kana mizajuha, abin da aka cakuɗa ta ya kasance kafura, kafur ne. Aka ce shi kafur abu ne wanda ya zamto mai sanyi na aljanna kenan, da kuma ƙanshi mai daɗi. Sai aka jingina shi, aka ƙara masa abin da yake dan su ji daɗi su wannan 'yan aljanna. Abin da aka cakuɗa wannan giyar shine wannan kafur ɗin, sanyi ne da shi, ga kuma ƙanshi mai daɗi. To wannan shine kafur. Sannan kuma shi kafur yana da sanyi, sannan zanjabil kuma shi yana da abin da yake zafi, kamar yadda na faɗa ɗazu. Sai a zo a haɗa su, a cakuɗa su, sai ya zamto ya ba da sanyi daidai da zafi daidai, bai yi tsananin sanyi ba, bai yi tsananin zafi ba, an daidaita al'amarin. To shi yasa aka ce ainihin ya sharabu biha ibadullahi, idan ruwa ne wanda za su sha daga gare ta ita aljannan, bayan Allah za su sha, yufajjiruna ha tafjira, suna bubbugowa daga gare ta bubbugowa. Ai ana nufin wannan abun da aka cakuɗawa abrar masu nagarta na wannan giyar da za su sha daga kafur, wani ido ne na ruwa, abun da za su sha ne makusantan Allah daga cikin bayan Allah, ruwa wanda yake tatacce. To sai aka ce ainihin ya sharabu biha ibadullahi fajruna tafjira, ay yatasarrafuna fiha haythu sha'u wa aina sha'u min qusurihim wa durihim wa majalisihim wa mahalihim. Ana nufin yufajjiruna ha tafjira, suna bubbugo ta, bubbugowa daga gare ta bubbugawa. Ana nufin za su sha wannan abun, za su kai shi duk inda suke so, za su je duk inda suke so a cikin benayensu da gidajensu da majalisansu da inda suke zaune a aljanna, duk inda suke so za su sha wannan giyar da ake magana. Ainihin ya sharabu biha ibadullahi fajruna tafjira. To sai aka ce yufuna bin naziri, suna cika abin da yake alwashi, bakanci kenan a duniya. Wa yakhafuna yawman sharruhu kana sharruhu mustatira, sannan kuma suna jin tsoron yinin da ya zamto sharrinta ya zamto, sharrin wannan yinin ya zamto mai yaɗuwa ne. A annazar, bakance ya zamto muminai idan suka yi bakance, alwashi, suna cikawa. Shine kamar misali mutum ya ce, Allah, ina da wata buƙata, idan ka biya mun buƙata ta kaza, na yi alkawarin zan yi azumi guda 10 ko guda 20 dalilin godiya a gare ka, dalilin biya mun buƙata ta kaza. To idan wannan buƙatar tasu ta biya, suna ƙoƙarin su ga sun cika wannan alkawarin da suka ɗauka wa Allah, ko dai su ce za su yi azumi, ko su ce za su ba da sadaka kaza, ko su ce za su yi wani abu na bauta. To shine yufuna bin nazar, suna cika wannan alwashi wanda suka ɗauka, wannan alkawarin da suka ɗauka, idan al'amarin ya cin musu, idan sun samu wannan al'amarin da suke so. Shi alwashi nazarwa a san yawaita shi, kamar yadda malamai suka magana, ya zamto kai ba ka yin bautar Allah sai idan Allah ya ma Ibrahim ba ta ke ko cewa idan Allah ya maka za ka yi, ka ce idan Allah ya bani kaza zan yi, in bai mun ba, ba zan yi ba kenan. Idan haka malamai suka karhanta yin nazaru, shine wannan alwashi din, kakka yawaita yin sa, ba a son yin sa ma. To amma in dai kuma kayi, dole sai ka cika shi. Wani zai ɗauka cewa Allah an ka bani kaza zan yi sallah, Allah an ka bani kaza zan yi sadaka. Idan bai bashin ba, ba zai baki. To abin yabo ne ga wanda ya bakancan kuma aka biya masa bukatarsa kuma ya cika wannan. To shi yasa sai aka yabe sa a nan, yufuna bin naziri, suna cika wannan bakancan, wa yakhafuna yawma kana sharruhu mustatira, suna jin tsoron wani yini wanda sharrin sai ya zamto mai yaɗuwa. Ana nufin suna bautawa Allah, suna bautawa Allah cikin abin da yake ya wajabta musu a kansu na daga biyayya, abin da Allah ya sanya musu na biyayya, suna bautawa Allah da asalin abin da yake shari'a, sannan kuma da abin da suka wajabta a kansu na wannan bakanci, suna bautawa Allah ta hanyar mai bakanci. Kaga abu guda biyu ne: Yufuna bin nazri wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna bautawa Allah ta hanyar cika abin da aka wajabta musu na wajibai wanda Allah ne ya wajabta musu, da kuma abin da su suka wajabta wa kansu ba Allah ne ya wajabta musu ba, duk suna cikawa. To shine yufuna bin nazr din wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ya zo a cikin hadisi, hadisin Aisha radiyallahu anha, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nazara an yuti illaha falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Wannan hadisi ne Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah yake cewa wanda ya alwashi ya alkawari zai yi wa Allah biyayya, to lalle ya masa wannan biyayya. Amma wanda ya bakance akan zai saba wa Allah, kada ya saba wa Allah. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa ya ma'aikin Allah, inni nazartu fil jahiliya, na yi bakance a lokacin jahiliya zan yi itikafi a masalla a ɗakin Allah, cewa zan yi na kwana 1 ko kwana 2 ko kwana kaza, duk da wasu ruwayan ba su kawo kwanakin ba. Ya ce na yi bakance wa Allah zan yi abin da yake a itikafi a ɗakin Allah. Manzala ce je ka cika wannan itikafin naka, je ka cika shi, tunda bauta Allah ce. Kamar misali wanda zai ce in Allah ya biya mun buƙata ta kaza zan yi azumi ko zan yi sadaka ko zan yi kaza, to wannan bauta Allah ce, je ka aikata. Sannan wani kuma kanka yi bakancan abin da yake na sabo. Shi yasa manzo Allah ya ce idan mutum ya yi bakancan Allah ya masa kaza zai saba wa Allah, kamar ka ce in Allah ya bani kaza zan sha giya misali, ko za ka yi sata, to kada ka yi wannan ko da Allah ya baka wannan, sai ka yi kafarar abin da yake na wannan rantsuwar da kai. Amma kaka ce ai bakanci ne, bari sai na cika na yau Allah alƙawari in ya bani kaza zan yi kaza na sabo. Ba a cika alwashin sabo sai dai wanda yake na biyayya Allah. To shi yasa wannan hadisin ya tabbatar da haka. Sannan ya zo a cikin hadisin Malik yake cewa wa yatrukuna al-muharramat allati nahahum anha kifiyata min su'il hisabi yawm al-mi'ad ko yawm al-ma'ad wa huwa al-yawm allazi sharruhu mustatira. Ana nufin cewa suna barin abin da yake haram, abin da aka haramta musu, wanda aka yi musu hani a kansa, dan jin tsoron mummunan sakamako da za su samu a wannan rana, ranar da aka yi alkawarin zuwanta, wanda sharrinta kuma ya kasance mai watsuwa ne ita wannan rana, mai watsuwa akan bayi, illa man rahimallah, sai dai wanda Allah ya ji kansa, shine wannan sharrin ba zai same shi na wannan rana ba. Allah ka samu a ciki. To shine kana sharruhu mustatira. Wa yud'imuna ta'ama, sannan kuma suna ciyar da abinci ala hubbihi, a bisa sansa, shi wannan abincin suna son shi suke ciyarwa. Wasu malaman suka ce ila ala hubbillahi, akan san Allah suke ciyarwa. Wasu kuma suka ce a'a, damirin yana komawa zuwa ga shi abincin wanda shi ya fi bayyana. Abincin da suke ciyarwa suna son shi, suna matuƙar son sa, da abin da suke na shayarwa da abin shan, amma suke ɗauka duk da haka suke bayarwa. To shine wai muna ɗa'ama ala hubbihi, suna ciyar da wannan abincin a bisa sansa da suke yi. Shi yasa wata ayar Allah yake cewa wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fi riqabi wa qama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahadin idza ahadu. Kaga sai aka ce wa atal mala ala hubbihi, yana ba da dukiya akan sansa, yana son ta yake bayarwa. Bayan an ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, sai aka ce ne wa atal mala ala hubbi, yana ba da wannan dukiya akan sansa. Kaga za ta fassara maka wannan aya kenan, ana nufin abincin kenan. Wata ayar Allah yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke son shi na wannan abincin. Ka ba da abu mai kyau sai ka samu mai kyau.
Inna Allaha jama'a, ma'ana jamilu yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. In za ka yi sadaka, ka yi sadaka da abu mai kyau. In abinci ne za ka bayar, ka bayar mai tsafta wanda ko kai aka ba za ka iya ci. In kaya ne za ka ba da sadakar su, ka ba da kayan da ko kai aka ba za ka iya sawa, ba wai sai sun gama yawo ba, wanda sun tashi daga aiki ka ce za ka ɗauka ka bayar. Ba ka da cikakken lada wajen Allah subhanahu wataala. Idan kana so Allah ya karɓa, to ka ba da mai kyau, sai ka samu cikakken lada. Shi wanda za ka ba zai ji daɗi, sannan kuma Allah zai gode maka akan wannan abin da kai ɗin, saboda kyautatawar da kai, sai Allah ya baka cikakken lada. To shine wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da wannan abincin a bisa san su. Shi yasa hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari dai, wanda hadisi ne sahihi, maza Allah yake cewa afdalus sadaka an ta tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'ammal gina wa takshal faqr. Maza Allah yake cewa mafificiyar sadaka, sadakar da ta fi kowace falala, ita ce sadakar da za ka yi ta a lokacin da kake da lafiya, kana jin rowa, kana jin rowa. Saboda lokacin da kake da lafiya ba ka son ka fitar da dukiyarka, kana ganin ai da lafiyarka kana buƙata kai ma. To mafificiyar sadakar da za ka bayar shi ne lokacin da kake da lafiya, kana jin tsoron talauci, kana jin rowa, kana jin tsoron talauci, za ka ɗauka ka bayar. Saɓanin wanda ya zo yana sai ya ce to a ba da kaza, a ba da kaza ga wani, a ba da kaza ga wani, a ba da kaza ga wani. To dama ai na wanan ne, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ta zama ta magada, wannan dukiyar tasa ta ƙare. To don haka a nan ana kwaɗaitar da masu dukiya da wanda suke da dama su ciyar da abinci da dukiya, ba lallai abinci ba, duk abin da za ka ba da sadakarsa, ka yi taimako ga bayan Allah, ka yi taimako ga addinin Allah, ka yi taimako da tafarkin addini, to ka yi abu sasan wannan abun. Kuma kana so in sadaka ce, abin da kake so za ka ɗauka ka bayar lokacin da kake jin ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Saboda haka shaytan ya nemi muku alƙawarin talaucewa in kun ciyar. Kullum mutum yana da 10,000 misali, ya ce kada ka saki, yana ta tunanin bari ya ɗan ɗau 500 ko 1,000 ya ba da sadaka. Sai dai ya ce a'a, kar ka bayar, in ka bayar za ta ƙare dukiyar nan da wuri, riƙe ta, riƙe ta. To saboda haka sai ya taimasa alƙawarin talaucewa in ya bayar. Amma wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, sai ka zaba. Allah yana muku alƙawarin maghfiratan wa fadla, gafara da falala daga gare shi. In ka bayar, alƙawarin da Allah zai ma kenan. Allah yana muku wannan alƙawari cewa ka ciyar da dukiya zai gafarta ma, ka ciyar da dukiya za ka samu falala da haɓaka wannan dukiyar. Shi kuma shaidan ƙoƙarin cewa yake kakkai, hana ka yake, yana ziga ka, yana sanya maka rowa. Shi yasa aka ce a suna abin da yake suna kare kansu daga tsananin rowa. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda ya hana ransa abin da yake tsananin rowa, to waɗannan su ne masu samun rabauta. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Abin da yake wajen ku shi yake karewa, abin da yake wajen Allah mai wanzuwa ne. Idan kana bayarwa, Allah ba zai gajiya ba wajen baka lada ba. Aka ce Allah maɗaukin sarki, ku ɗauki, a cikin hadisi maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku ɗauki aikin da za ku iya. Allah baya gajiyawa, sai dai in kuka gajiya wajen me daina bautar Allah. Sannan kuma an kai ya bani Adam an fiq unfiq alaik, an fiq unfiq alaik. Ya kai dan Adam, ka ciyar sai in ciyar da kai. Ya kai dan Adam, ka bayar sai in baka. Ya kai dan Adam, ka yi taimako sai in taimake ka. Wannan sunnan Allah ce. Me yi ake ba, me bayarwa ake taimako. Wanda ya kame kuma, to za a kame daga taimakonsa. Wanda baya bayarwa, za a kame daga haɓaka dukiyarsa, dukiyarsa za ta tsaya. Amma mai bayarwa kullum haɓaka take, wannan dukiyar za ta yi ta ci gaba, za ta yi ta ci gaba. To shine wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Suna ciyar da abinci a bisa sansa ga miskini da yatim maraya wa asira da kuma wanda yake kamamme, a wanda aka tsare shi, asir kenan. Yana daga cikin hadisai wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Wanda yake kai komo, wanda yake ƙoƙari kullum wajen shiga buƙatar wacce take bazawara ko wacce take an mutu an bar mata 'ya'ya ba ta da miji, ko kuma ba ta da miji tana da 'ya'ya a ƙarƙashin ta, ita ce armala. Kullum ƙoƙarin ciyar da ita yake da taimakonta da wannan 'ya'yan da suke ƙarƙashin ta, da kuma wanda yake miskini talaka, to aka ce kamar mai jihadi ne a tafarkin Allah mai yin wannan. Wata ruwaya aka ce kamar wanda yake yin azumi ne baya shan azumi, wanda yake qiyamul laili baya bacci. Sannan a wata ruwaya aka ce ka hataini fil janna, ni da shi kamar haka muke a aljanna, zai makoci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai irin wannan aiki. To shine ala hubbi hidin miskina wa yatima wa asira, suna ciyar da asir. Asir duk da wasu malaman kamar yadda Hassan da haka suke cewa su ne ahalul qibla, ma'abota alqibla, musulmai kenan, suna iya ɗaukar wannan. Wasu kuma suka ce kamar Ibn Abbas da sauran malamai, asir shine a wanda suka zamto lokacin wanda aka ribato mushrikai, aka ribato su wajen yaƙi, za a ci da su, duk suna ɗaukar wannan asir ɗin. Kamar yadda suna zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar, suna daga cikin wannan asir ɗin, to sai su zo wajen musulmai, sai a ba su abinci a ci da su a wannan lokaci. Yana daga cikin sifofinsu. Wannan sifa ce ta ihsani da kyautatawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗabi'unsa kyautatawa kowa, musulmi da kafiri, da mu'amala da kowa mu'amala mai kyau, kamar da hadisin nan sananne wanda mun san shi, mutane da yawa sun karanta shi. Akwai wani yaro da Yahudi da yake yi wa manzo Allah hidima yau da kullum, to sai ya kwanta bai da lafiya. Da ya kwanta bai da lafiya, sai manzo Allah ya samu labarin cewa fa bai da lafiya, duk da ba musulmi ba ne, ba Yahude ne. To sai ya taka da kafarsa mai albarka ya je har gidan su wannan yaro ba Yahude dan ya duba shi ya masa sannu. To da ya shiga gidan sai ya same shi a kwance bai da lafiya, ya yi masa sannu, ya duba jikinsa. To sai ya bijiran masa da abin da yake musulunci, yana ce wannan yaron, ya kai yaro, ka karɓi musulunci, ka karɓi kalmar shahada. To sai yaro ya kalli mahaifinsa, ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasa wanda zai wa biyayya, ko dai addinin iyayensa zai ci gaba ko kuma a yayi wa manzon Allah biyayya. To sai mahaifinsa yake cewa, ya kai yaro, a ɗi Abul Qasim, ka yi wa baban Alƙasim biyayya, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, sauri ka karɓi musulunci. To sai ya karɓi kalmar shahada yana kwance a shimfiɗa ajali. Kuma manzo Allah yana karɓar wannan musulunci, bayan manzo Allah ya fito sai aka rabu ransa ya cika da imani. Manzo Allah ya godiya ga Allah subhanahu wataala, ya ce dukan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsame shi daga shiga wuta dalilin furta kalmar shahada. Muhalli shahid, kaga cewa manzo Allah yana ziyartar hatta wanda ba musulmi ba. Sannan daga cikin waye imuna ta'ama, daga manzo Allah za a fara koyo, daga bayansa kuma sai sahabbai da wanda za su biyo bayansu, saboda kyautarsu suna ciyar da miskini da wanda yake maraya da wanda yake kamamme, duk za su ciyar da su. A manzo Allah sallallahu alaihi daga cikin kyautarsa aka ce karihi, ma'ana karihil mursala, kamar iska ce wacce aka turo ta, guguwa kenan, aka turo ta da ƙarfi. Kaga in ta zo kan mai uwa da wabi ce ita guguwa in iska ta taso. Haka manzo Allah yake kyautarsa, baya jin tsoron talauci. Yanzu za a kawo masa abu a majalisinsa yana zaune, kafin ya shiga gida zai rabar da shi, ba zai ma kai wani abu a gidansa. Sannan wata rana manzo Allah yana sallah, yana idan da sallah sai a ga ya gaggawa da sauri ya shiga gida. Mutane abin ya ba su tsoro, aka rasa me yake faruwa ne. To sai da ya shiga gida sai ya ɗauko wani abin da yake kulli da wata dukiya, sai ya fito ya babba da ita, ya ce Ina cikin sallah ne sai na tuna cewa akwai wata sadaka da ya kamata in ba da ita. Na manta ban ba da ita ba, ba na so ta kwana a gidana, da haka ne gaggawa na je na ɗauko ta na ba da ita. Manzo Allah baya ajiye abu a gidansa dan gobe da jibi, sai dai abin da zai ajiye dan biyan bashi. To wannan shine kawai nemuna ta'ama ala hubbi miskina wa yatima wa asira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cewa babu in ka zo ka tambaye shi ka kawo masa bukatarsa. Ka ce ya Rasulullahi bani, zai ce to gashi. Ka sake dawo, ya Rasulullahi bani, zai baka. Kai in bai da shi ma sai ya ce Abubakar a samu, sai na Abubakar aje a samu, ko bashi ne a ba wannan bukatarsa. Haka manzo Allah yake. Ba za ka taɓa zuwa wajensa ka ce kana buƙata ya ce babu ba. Ko bai da shi sai ya nemo bashi ya baka shi, daga baya ya biya bashi. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shine wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Sai suka ce inna ma nud'imukum liwajhillah. Kafin sannan ya tabbata a cikin hadisi, saboda ƙarancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kwance a shimfiɗa ajali, a ƙarshen abin da ya faɗa yake cewa as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Ina umarta ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah da abin da daman ku ta mallaka. Asira kenan, bayi da ribatattun da kuka ebo da bayi da sauransu. Ka ga ma ba wai sauran musulmai wanda suke masu yanci ba. Manzo Allah ce ina umarta ku kiyaye sallah da abin da daman ku ta mallaka ta bayi, kar ku cuce su. Karshen abin da manzo Allah ya faɗa kenan, yana kwance a shimfiɗa ajali. To sai aka ci gaba da cewa inna ma nud'imukum liwajhillah, kadai fa muna ciyar da ku ne wannan abin da yake na abincin da muke ciyarwa wanda muke so a bisa dan neman yardar Allah, shine liwajhillahi. Muna ciyarwa ne dan neman yardar Allah, ay raja'a thawabillah, dan fatan samun ladan Allah muke yi, waridahu, da yardarsa. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufi daga gare ku wani sakamako ko godiya. Ai ba ma neman wata mujaza, wani sakamako da za ku, ma'ana da za ku yi mana, ku ninninka mana. Kamar misali, ka san wani shi yana ba da kyauta ne don a ninninka masa. Wala tamnun tastakthir, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada kai kwaɗayi mai yawa in ka bayar, ka bayar da 10,000 da a baka 20 ko 30, a zuciyarka kai hakan ne dan wanda ka bayar ya abin nan ɗinka. Kaga mutane da yawa biki da ake da sauransu, kaga baya daga cikin abin da musulunci yake kira zuwa gare shi. In mutum ka je bikinsa ko abin da musamman mata da ake zuwa suna ko biki, a ce za a ba wani gudunmawa, ka bayar saboda Allah. 10,000, kakai tunanin wa'in naka ya taso za ta dawo ma da 10,000 nan, ko zai dawo ma da 10,000 ko 20 ya ɗora ma riba. Waye ce wannan? Inna ma nud'imukum liwajhi llahi kawai, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne, muna taimaka muku ne idan buƙatar ku ta taso ta ɗaurin aure ko suna ko makamancin wannan, dan neman yarda Allah, ba dan sakamakon da za ku yi mana ba, dan abin da za ku biyo baya ku rama mana ba, ko dan ku gode mana. Dan yarda Allah kawai ka taimaka mutum bukatarsa ta taso. Wa ta'awan alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan abin da yake nagarta da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya wajen abin da yake saban Allah da ƙetare iyaka. To shine fa abin da ake nufi a nan, inna ma nut'imukum liwajhillahi, kadai muna ciyar da ku ne dan neman yarda Allah duk abin da za mu ba ku. La nuridu minkum jaza'an, ba ma nufi daga gare ku wani sakamako, wala shukura ko godiya. In dai amma sun ba da abin, ko ka gode ko baka gode ba, in dai Allah ya gode musu shikenan. Amma an ce kuma la yashkurullaha man la yashkurun nas, baya gode wa Allah wanda baya gode mutane. Kai yana da kyau idan aka yi maka abu ka gode, ka ce jazakallahu khairan, Allah ya saka da alkhairi, na gode. Wannan zai ji daɗi, ko da ba dan wannan ɗin ba, wannan godiyar da zaka ji an maka alama ce ta Allah ya karɓi abin, kamar yadda hadisai suka nuna. Ka yi wa mutum abu ya ji daɗi har ya gode ma, to alama ce Allah ya nuna ya karɓi wannan abu. Kaka cewa ya rusa ma lada, a'a, shi ma kansa yana daga cikin mutunci, daga cikin da godewa abin da yake an masa, ka gode wa mutane. Wanda baya gode mutane ba zai gode wa Allah ba.
Idan mutum ya yi maka kai abin da yake abu mai kyau, idan baka samu abin da zaka ninninka masa ba, to ka ce jazakallahu khair. Mafi ƙarancin kalmar da zaka gaya masa kenan. In yayi ma abu, kai kuma baka da abin da zaka saka masa, to gode masa, Allah ya saka maka da alkhairi. Kaga addu'a ce mai kyau. Ka bani wannan, ka ce Allah ya saka maka da alkhairi. Mafi alkhairin ba abin da ka bani kenan ake nufi. In 30,000 da ka bani, to Allah ya baka mafi alkhairin wannan. Zai iya ɗauka aljanna. Allah baka mafi alkhairin 30,000 ya saka ma da aljanna. To shine fa abin da ake nufi wa yud'imuna da'ama ala hubbi miskina wa yatima wa asira. Daga ƙarshe aka ce inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura. Ba ma nufin wani sakamako da gare ku ko godiya. To sai aka ce, kamar yadda na faɗa ɗazu, malamai sun yi magana akan cewa da suka ce inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura, ko dai ya zamto sun faɗa da harshen su, ko kuma ya zamto Allah ya san hakan ne a zukatansu, ba sai lalle sun faɗa a fili ba. Saboda haka sai Allah ya yi musu yabo akan wannan al'amarin don a sake kwaɗaitar da su a cikin wannan al'amari, su ci gaba su ɗora, sannan kuma su ci gaba da aikata kwatankwacin irin waɗannan abubuwa ma ba ma wannan ɗin ba, tunda ayyuka ne na alkhairi ba a gajiya da su, a ci gaba da yin su koyaushe. To sai aka ci gaba da cewa inna nakhafu min rabbina, muna jin tsoro daga wajen Ubangijinmu, yawman, wani yini, abusan kam ɗarira, abusan kam ɗarira, wanda yini ne ya zamto mai murtukewa ga fuskokin kafirai, ko kuma yini ne wanda ya zamto mai tsanani. Sai kuma kam ɗarira shine wanda ya zamto a yini ne mai tsanani ko kuma mai tsawo, kamar yadda fassarar malamai da yawa sun fassara abin da ake nufi da wannan. A Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa abusan shine dayyikan, rana mai kunci. Kam darira ya ce dawila, rana mai tsawo, yana ɗaukar wannan. Sannan wasu malamai suka ce yawman abusan kam darira shine ya abisul kafir yawma izin, fuskar ranar da fuskokin kafirai za su murtuke har ya zamto hawaye suna kwarara daga idanuwansu da gumi da sauransu saboda tsanani na wannan rana. To shine yawman abusan kam darira. To sai aka ce fa waqahumullahu sharra zalika al-yawmi, sai Allah ya tsare su, ya kare su daga sharrin wannan rana. Walaqahum nadaratan wa surura, ya sadar a gare su, ya sanya musu abin da yake nazara, haske, ni'ima na hasken fuska, shine yalwa da ni'ima da surur, farin ciki, kamar yadda Allah yake cewa a wujuhun yawma izin nazira ila rabbiha nazira wa wujuhun yawma izin basira tazunnu an yuf'ala biha fakira. Aka ce wasu fuskoki a wannan rana suna cikin ni'ima, suna cikin haske zuwa ga ubangijinsu, masu duba ne, za su ga Allah a ranar kiyama. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata a duniya, suka yi aikin alkhairi, suna da alhusna, aljanna, wa ziyada, da ƙari akan aljanna shine ganin Allah subhanahu wataala. Yan aljanna ba abun da ya musu daɗi, ba abun da ya fi musu daɗi irin su ga Allah subhanahu wataala. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud, a can kafirai kenan su. Nan kuma ranar da aka ce za su duba zuwa ga Allah, su muminai, za a yaye hijabi sai su duba zuwa ga Allah. Ni'imar da aka ba su ta aljanna ba ta kai kallon fuskar Allah ba a wannan rana. To shine a cikin wata aya kuma Allah yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su haske, wasu kuma su yi baki. Fa amma allazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, wanda muke magana kenan, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Amma waɗanda zukata wannan fuskokin su suka yi haske a wannan rana, fa fi rahmatillahi, suna cikin rahama Allah, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin ta.
Ba nan shi yasa aka ce fa waqahumullahu sharra zalikal yawmi, sai Allah ya kare su daga sharrin wannan rana. Walakahum, ya sada su, ya hada su da nazara, haske, wasu ruran, da farin ciki. Wannan hasken zai zamto an nuna cewa haske ne na fuska, kana kallon su kasan suna cikin farin ciki, Allah zai ba su haske. Sannan kuma wasu rura da farin cikin zuciya bayan da na fuska ɗin, duk za a sadar da su a wannan rana. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannat. Kaga an ce ranar da wanda suke mumine maza da mumine mata hasken su yana haska musu, yas'a nuruhum baina aydihim, yana wucewa gaban su yana haska musu. Yasa a cikin hadisi maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna ummati yud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjalin min atharil wudu. Maza Allah yake cewa hakika al'umma ta za a kirawo su a ranar alkiyama suna masu hasken goshi da kuma gaban alwalarsu. Za su zo suna nazara, suna annashuwa da farin ciki, fuskar su za a haska, duk inda kake alwala za a haska. Shi yasa wancan hadisi yake cewa tablughu minal mu'mini ko alhil, ma'ana tablughu al-hilyatu minal mu'min haythu yablughu al-wudu. Ado yana kaiwa matuƙar kyau ga mumini a ranar kiyama yanda ya kai matuƙa wajen kyautata alwalarsa. Wani ya fi wani haske a ranar kiyama, wani ya fi wani haske a ranar kiyama, saboda yanda yake kyautata alwalarsa. Za ga wancan haskensa masha Allah, wancan kuma hasken bai kai na wancan ba. Wancan kuma kafirai yawma taswaddu wujuhun, fuskokinsu baƙin irin, kana kallon su ba haske saboda ba sa sallah, ba alamar abin da zai haska fuskar tasu shine sallah a duniya. Wannan madalla hani'an da musulmai wanda suke sallah, to ga sakamakon abin da zai sami ku a ranar kiyama, fuskokin ku za su yi haske, za ku samu annashuwa da farin ciki. To shi yasa aka ce walaqahu nadara, zai haɗa su da abin da yake haske a fuskokinsu, wasu ruran da farin ciki a cikin zukatansu. Ita aljanna babu baƙin ciki, babu tsoro, babu nadama, babu abin da zai zamto ka sanya a ce wai wani abu kayi da na saninsa, ko kuma a'a kayi kwaɗayin abu ka same shi ba, babu a cikin aljanna. Yasa wata aya Allah yake cewa wujuhun yawma izin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma izin basira ko. To saboda haka aka ce wujuhun yawma izin musfira, wasu fuskoki a wannan rana za su kasance suna masu haske, bahika, suna cikin dariya, suna dariya, mustabshira, suna bishara da annashuwa, suna salam salam, aminci suke haɗuwa da shi kawai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance ya zo a cikin hadisi, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki sai a ga fuskarsa tana haske, tana walwali, istanara alwaja, sai fuskarsa ta yi walwali kaman wata. To da an ga wannan, an ga cewa alamar manzon Allah fuskarsa ta yi haske, ma'ana yana cikin farin ciki. Idan aka ga fuskarsa ta yi ja, to alamar yana cikin bakin ciki kenan. Abin da zai tabbatar da wannan hadisi shine wata rana manzo Allah yana cikin sahabbansa a zazzaune, sai ga wasu mutane sun zo, kana kallon su kasancewa suna cikin buƙata, kayansu duk sun yayyage, ga alamar yunwa ta bayyana a tare da su, wujiga wujiga suka zo. Sai aka ga fuskar manzo Allah ta canja, ta yi ja, alamar damuwa a cikin fuskarsa. To saboda haka da ta yi wannan aka ga alamar damuwa ɗin, to sai wani sahabi daga cikin sahabban manzan Allah ya shiga gida. To da ya shiga gida ya je kamo, ya ɗebo wani tsibi na abinci, ya zo ya zuba shi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da mutane suka ga haka, sai wannan shi ma ya je ya shiga sai ya ɗebo, wannan shi ma ya shiga ya je ya ɗebo, wannan shi ma ya shiga ya je ya ɗebo. Kafin ka ce me, ga tsibi nan masu yawa guda biyu a gaban manzan Allah, tarin abinci, tilin abinci. Sai aka fuskar manzan Allah tana ta walwali, tana ta haske, alamar farin ciki ya bayyana. Saboda me? An share waɗannan mutane hawayensu. Sai manzan Allah yake cewa wanda Ya sunnanta sunna a musulunci, sunna mai kyau, to yana da ladanta da ladan wanda suka aiki da wannan din, ba tare da an tauye ladan kowa ba. Wanda ya sunnanta mummunar sunna a cikin musulunci yana da zunubinta da zunubin wanda ya aikata wannan mummunan aiki, kowa za a bashi kasan wannan aikin nasa. An gane ko? To wannan shine wa wujuhun yawma izin musfira dhahikatun mustabshira. Muhallin shahid abin da muke yi shine muke magana akan cewa manzo Allah idan fuskarsa ta yi fari tana nuna alama ce ta farin ciki, yana cikin farin ciki da annashuwa. Shi yasa wata rana na Aisha take cewa manzo Allah ya shiga gida sai ta ga fuskarsa ta buruku asarira wajhihi, fuskokin abin da yake tattara fuskarsa suna walƙawa suna haske, alama farin ciki a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ƙarshe sai Allah yake cewa wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya sakanka musu saboda abin da suka yi haƙuri na haƙuri, saboda dalilin haƙurin da suka yi da kuma abin da yake.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
A haƙurin da suke wajen biyayya Allah, tunda dama asabur yana kasancewa ala ta'atillah, ka yi haƙuri akan biyayya Allah, ko zuciyarka tana so ko ba ta so, ka tirsasa ta, ka tilasta mata, dole wannan zuciyar taka ta yi wa Allah biyayya. Sannan asabur ala ma'asiyatillah, ka yi haƙuri akan saɓawa Allah, ka tirsasa zuciyarka, ka kame zuciyarka daga saɓawa Allah. Na ƙarshen shine asabaru ala aqdarillahi al-mu'lim, ka yi haƙuri akan ƙaddarorin da Allah ya ɗora maka wanda suke masu ƙona zuciya, wanda suke masu tsanani, nan ma sai ka toshe, ka kame zuciyarka akan abin da Allah zai ɗora maka na wata jarabawa. To shine waje za ku bi ma sabaru jannatan wa harira. Sai Allah ya sakanka musu saboda abin da suka yi haƙuri da aljanna da tufafin alhariri. Wata rana manzo Allah ya wuce ta bakin wani kabari, ya ga wata mata tana ta kuka rabi, tana ta kuka saboda mutuwar da aka yi mata. Manzo Allah ya ce ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri, domin duk abin da ya same ki dama Allah ya kaddara, in ma mutuwa ce to wanda ya fi ki son wannan yaron shi ya ɗauke shi, ɗanta ne ya mutu, take ta kuka a bakin kabarin. Manzo Allah ya ce ki ji tsoron Allah, ki haƙuri, ki koma gida. Ta ce ilaika ani, tafi ka bani waje. Bata san manzo Allah ba ne saboda ta fita daga hayyacinta. Saboda haka manzo Allah sai ya wuce ya tafi gida. Bayan ta dawo hayyacinta aka ce mata ai manzo Allah kika gaya magana ɗazu. Sai ta ruga da gudu gidan manzo Allah, ta zo bata samu kowa a bakin ƙofa ba, ba gate man ko babu, ba mai bawab kenan wanda yake kula da ƙofa, ba mai gadi, ba waye. Haka directly ta shiga gidan ta same shi, ta ce ya ma'aikin Allah, ai ban san kai ba ne ɗazu na gaya maka wannan magana ɗin. Sai ya ce asabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri yana kasancewa ne a lokacin farkon da musiba ta same ki, sannan ya kamata ki haƙuri. Idan abu ya same ka na jarabawa to kana yana samun ka ce alhamdulillahi ala kulli hal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. To sai Allah ya canja maka mafi alkhairin abin da ka rasa. Ba wai kai ta kururuwa, kai ta raki, ka shiga uku, ka lalace, kai wa wannan baya daga cikin ɗabi'a ta musulmi. To sai manzo Allah ya ce mata as-sabru inda sadamatul ula, haƙuri yana kasancewa ne a lokacin farkon da musiba ta same ka, ka ce na miƙa al'amari na zuwa ga Allah, Allah shi ya so wannan abun ya same ni. A dukkan godiya ta tabbata ga Allah a kowanne hali. Allah ba zan kafirce ma ba dan wannan abun ya same ni. Nawa kai mun?
Dan abu ɗaya ka rasa nawa ni'imomin da Allah ya maka, za ka iya lissafe su ne? To ba za ka iya ba. To in kaddara ta same ku, wani abu ka rasa shi, gode wa Allah a kowane hali. Saboda haka Ummu Salama, lokacin da ta rasa Abu Salama, ta ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajini fi musibati wa akhlifni khairan minha." Da ta zo, manzo Allah ya ce mata: "Ki je ki ta haƙuri, ki ta addu'a, Allah ya canja miki mafi alkhairi." To sai Allah ya canja mata mafi alkhairi, shine manzon Allah da mijinta ya mutu, fiye da wancan wanda ta rasa. To shine wannan mata, manzo Allah ya ce mata haƙuri yana kasancewa a farkon da musiba ta samu mutum kenan. To shine waje za mu bi ma sabaru jannatan wa harira. Allah ya sakanka musu saboda abin da suka yi haƙuri a rayuwa ta duniya, ɓangarorin hakurin nan gaba ɗaya, aka sakanka musu da aljanna wa harira, da kuma tufafin alhariri, wanda shine za a sanya musu su yi amfani da shi. Shi yasa aka ce tufafin alhariri tufafin yan aljanna ne, wanda ya sanya shi a duniya ba zai sa shi a lahira ba, musamman maza daga cikin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam. An haramta hariri ga mazan al'umma ta, an halatta shi ga matansu. Wannan shine harir, silk, tufafin da yake alhariri wanda za a girmama su, wanda yake kwatin ne, tufafi ne mai kyau, mai ma'ana mai kyan gani da kuma kyan tabawa. Za a yi musu ado da wannan. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu shiga cikin aljanna ka'in da na'in, abin da yake faruwa a cikin farfajiyar aljanna, muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Saboda haka akwai farin ciki in kana karanta irin waɗannan ayoyi. Yau na tashi da farin ciki ƙwarai da gaske, saboda yadda in kana karanta ayoyi za ka yi ta hango wannan aljanna saboda abin da yake ciki na ni'ima. To in dai kana bibiya, za ka samu farin ciki da annashuwa ga fa abin da ake haska maka. Kai mumini, ka ci gaba da biyayyar Allah, ka ci gaba da haƙuri a rayuwa da ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Ga abin da yake jiran ka can, wani damuwa za ka yi? In dai ka ɗore akan wannan halin da kake ciki, ka roƙi Allah, Allah ya sa ka cika da imani. Ka roƙi Allah, Allah ya sa ka kyakkyawan ƙarshe, ba ka da asara a rayuwarka. Duk yanayin da rayuwar da ka tsinci kanka, ko kai ka fi kowa wahala da talauci a duniya, idan kana hango irin waɗannan ayoyin, kana karanta su, hankalinka zai kwanta, za ka samu farin ciki. Ba abin da ya dame ka, ko ba ka da abin da za ka ci, ba abin da zai.